Masu kallon, barkamu da wannan lokaci, ga takaitattun labaran duniyar daga nan gidan talabijin na Click TV. Za mu kuma suma labaran da batun cin zarafin 'ya'ya mata a tarayyar Najeriya. A wani yunƙuri na kawo ƙarshen cin zarafin 'ya'ya mata a Najeriya, mai alfarma Sarkin Musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ya ce yanzu kam lokacin surutu ya ƙare dangane da wannan batu, yana mai cewa yanzu lokaci ne na ɗaukar mataki. Mai alfarmar ya bayyana haka ne a lokacin gudanar da wani taro akan bitar cin zarafin 'ya'ya mata da kuma hanyoyin magance su, wanda mai ɗakin mataimakin shugaban ƙasa a Najeriya, Dolapo Osinbajo, ta shirya a birnin Abuja. A jawabin nata na maraba da zuwa, Mrs. Dolapo ta yi kira ga dukkanin mahukunta wajen haɗa hannu da ƙarfe domin ganin an shawo kan wannan matsala ta cin zarafin 'ya'ya mata tare da hukunta masu aikata waɗannan laifukan. Ta ƙara da cewa kaso 35 na mata a faɗin duniya na fama da matsalar cin zarafi, domin kuwa sama da mata 20,000 ne ba sa zuwa makaranta, yayin da 5,000 ke fama da matsalar yoyon fitsari. Gwamnan jihar Zamfara Muhammad Bello Matawalle ya bayar da umarnin mayar da naira 50,000 ga mahajjata 1,318 da suka fito a ƙananan hukumomi 14 da ke faɗin jihar daga ranar 12 ga wannan watan da muke ciki. Wannan yana ƙunshe ne a cikin wani bayani da kwamishinan yaɗa labarai na jihar Yakubu Dosara ya fitar, inda ya ce wannan wani ƙoƙari ne na rage raɗaɗin talauci da al'ummar jihar ke fama da shi. A saboda haka, gwamnati ta buƙaci dukkanin mahajjatanta da su je a shalkwatar ƙananan hukumominsu domin karɓar waɗannan kuɗaɗe. Daga ƙarshe, gwamnan ya bayar da tabbacin cewa gwamnatinsa za ta kawo ƙarshen matsalar tsaro da ta addabi jihar, tare da samar da ababen more rayuwa da ma jin daɗin al'umma. A fagen siyasa kuwa, shugaban kwamitin amintattu na jam'iyyar PDP a Najeriya, Sanata Walid Jibrin, ya yi murabus daga mukaminsa sakamakon rikicin da ya dabaibaye jam'iyyar. Walid ya ce ya yi murabus ne domin kawar da rikicin da ke faruwa a jam'iyyar da kuma tabbatar da cewa jam'iyyar su da ɗan takararta na shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya yi nasara a zaɓen shugaban ƙasa na shekara ta 2023. Tuni dai da jam'iyyar PDP ta naɗa tsohon shugaban majalisar dattawa Adolphus Wabara a matsayin muƙaddashin shugaban kwamitin amintattu na jam'iyyar. Yanzu kuma sai ƙasashen ƙetare. Sakataren harkokin tsaron Amurka Lloyd Austin ya sanar da alkawarin ƙasarsa na baiwa ƙasar Ukraine ƙarin tallafin da zai ba ta damar kare kanta da ya kai darajar euro miliyan 658. Austin ya faɗi haka ne a taron ministocin tsaron ƙasashe sama da 50 da ke adawa da mamayar da Rasha ke yi wa Ukraine, wanda aka fara gudanar da shi a safiyar Alhamis ɗin nan a sansanin sojin sama na Ramstein da ke ƙasar Jamus. Austin dai ya shaida wa ministocin tsaron da ke halartar taron cewa Amurka za ta horar da sojojin Ukraine domin ganin Kiev ta samu nasarar ceto kanta daga hare-haren da fadar mulkin Rasha ta Kremlin ke kitsawa. A nan kuma, hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasar Habasha ta ce kimanin mutum 60 ne 'yan bindiga suka kashe a yankin Oromiya da ke ƙasar Habasha a ƙarshen wannan watan na Agusta. Hukumar ta ce ta samu labari daga mazauna yankin da jami'an gwamnati cewa a cikin kwanaki 2 da aka kai hare-haren an kashe mutane sama da 60, wasu sama da 70 kuma sun jikkata, tare da rusa gidaje da sace shanu. Ta ce hare-haren sun kuma raba mutane 20,000 a gundumar Amuru da ke yammacin ƙasar da gidajensu daga ranar 30 zuwa 31 ga watan Agusta. Hukumar EHRC ta ce ko a watan Agustan shekarar da ta gabata an kashe fiye da mutane 210 cikin kwanaki da dama da aka shafe ana rikicin kabilanci a yankin Oromiya. Yanzu kuma sai fagen wasanni. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta cimma yarjejeniya da Graham Potter domin ya maye gurbin Thomas Tuchel da ƙungiyar ta kora a ranar Laraba. A safiyar Talata ne dai shugaban ƙungiyar ta Chelsea Todd Boehly ya kori Tuchel bayan tattaunawar da suka yi. Chelsea dai ta yi rashin nasara da ci 1-0 hannun Dinamo Zagreb a wasan da ta buga a ranar Talata a gasar zakarun Turai. Tuni dai Graham Potter, wanda shine mai koyar da ƙungiyar Brighton Albion, ya amince da kwantaragi mai tsawo da Chelsea kuma zai zama sabon mai koyar da ƙungiyar. Potter mai shekaru 47 a duniya a baya ya taɓa koyar da ƙungiyar Swansea City, kuma an danganta shi da ƙungiyoyi da dama a Ingila. Chelsea za ta biya ƙungiyar Brighton fam miliyan 20 bayan da Brighton ɗin, wadda take mataki na huɗu a teburin Firimiyar Ingila, ta amince tattauna da Chelsea. Tuchel, ɗan asalin ƙasar Jamus, ya lashe kofuna uku a Chelsea cikin watanni 20 da ya yi a ƙungiyar, ciki har da kofin zakarun Turai. Chelsea tana mataki na shida akan teburin Firimiyar Ingila da maki 10 baya buga wasanni shida, kuma za ta buga wasa na gaba da Fulham a ranar Asabar mai zuwa. Gabaki ɗaya iyakacin takaitattun labaran duniyar kenan daga nan gidan talabijin na Click TV. Al-Mustapha Abdullahi Jadadi da shirya na kuma gabatar ke cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar Click TV. Na barku lafiya.